Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Ba dan an halicci ɗan adam ya zamo mai gajiyawa ba, da na ci gaba da zagaya da ke a cikin garin nan har gari ya waye.
Ka yi ƙoƙari da ka ɗora kanka a layin maza masu yaudaran 'yan mata. Kuke amfani da waɗannan zafafan zantukan na soyayya, waɗanda yawon zance ya zame musu kamar al'ada. Ka cire tuta wurin zayyana mini abin da ke cikin zuciyarka. Yanzu wannan shine ma'aunin soyayyarmu kenan?
Haba masoyiyata, ai gani na kina nema ki mai da mu baya. Ai duk abin da aka sa masa ma'auni to yana da lokacin ƙarewa. Shi isa na ce miki soyayyar mu ni da ke ba ta da ma'auni.
Ashe ni ke da laifi. Tabbas zan so mu yi soyayya tamkar yadda masu rai suke numfashi. Ba tare da fargabar zai ƙare ba, haka soyayyarmu za ta ɗore ba tare da tunanin za mu rabe ba.
Bintalo, hau mu ci gaba da zagayawa har sai kin ƙirga gidaje da bishiyoyin da suke a nan ƙauyen.
Ko me yasa?
Saboda ki samu adadi mai tarin yawa mana, wanda za ki ɗebar wa soyayyar mu.
To ai soyayyar mu ba ta da wani wa'adi.
Ha, wannan satar amsa ne.
To ai amsar mu ce ga baki ɗaya.
Ga wannan.
To ai na ga kuɗin ne sun fi abin da na tambaya a bani ko?
Eh, ki yi amfani da su. Iya amfani da ke da shi a yanzu. Ragowar kuma sai ki adana mana a inda kike adanawa. Saboda kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Yanzu ke ba abin alfaharinki ba ne in tsallake duk 'yan matan garin nan in taho gurinki?
Sai aka ce me? Waye kai? Me kake da shi?
Ba ki da labarin ni ne saurayi na farko a garin nan da ya cinye WAEC da NECO? Na samu tarin kyautuka ciki har da dictionary da kamus. Ke har ma katamfa na birka haka aka haɗa min su. Sannan ni nake koyar da kyawawan 'ya'yan mai gari. Wallahi.
To me zan yi da biro? Cinsa zan yi? Kai da ya kamata ka zo min da labarin filaye, gidaje makamancin haka? Tambayanka nake. Ana yayin wayoyin zamani na shiga yanar gizo. Harkar wayewa Alaji. Ka zo kana min wani zancen ne ko an WAEC. To ma in tambaye ka, kana da waya? Ina babur ɗinka?
To ai ban da abinki, duk waɗannan abubuwan da kika lissafo min, ke ma baki da su. Gara ni ma ina da ilimi, nan gaba kaɗan ina sa ran zan zama wani abu a garin nan.
A haba.
A ƙwarai kuwa.
Ka dube ni tsaf da kyau.
Eh, na ga kina da tsayi.
Ka ganni da kyau da diri mai kyau ko? To wannan shi yake tabbatar min da cewa zan iya haɗuwa da wani mai shegen kuɗi nan zuwa gaba. Ina da yaƙinin cewa mafarkina zai iya zama da gaske. Kaga kuwa zai iya biya min dukkanin buƙatuna da nake buƙata a cikin birni. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma fa? A haka za ka ƙare ko? A karatun biro da menene ma kake faɗa? Kaga kenan na fi ka mafarkin da zai iya zama a zahiri. Haka ne? To ma in tambaye ka, da wani ƙafan za ka tafi birni daga wannan ƙauyen har ka shiga jami'a? Kaga, kar ka sake ɓata min lokaci wallahi. Dama an ce mugun zance ne da kai, sai ka ce waziri ako.
A to ai
A cikin magana jari.
Alhamdulillahi, tunda kin gazgata da bayan zancen. Dama akalla ana son mutum ya samu wata baya duk kankanta ta guda ɗaya, wata ran za ta yi masa rana.
Amma ba ni da labarin haukacewarka.
Kada ka tabbacin shashasha. Ni ɗin da kake gani wata nasara na hango a cikin rayuwata. Wato babu abin da ya fi daɗi irin bayan an maka wulaƙanci Allah ya ɗaukaka ka.
Gaskiya ne, ina dai da labarin wulaƙancin da Buntalo da iyayenta suka yi maka, amma ba ni da labarin nasarar da kake ta ikirari ko ɗaukaka. Kullum muna tare da kai jiya yau.
Kai yaro, ni ɗin nan da kake gani ɗan ƙaramin attajiri ne a zaune a nan. Lokaci kaɗan za ka ji ana magana yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
To kamar yaya?
A'a, da kanan da kake ganin birni za mu ci in siyo babur, da kanan kuma sai gidan su Bintalo.
Lalle lalle na lura kana da ƙwarin gwiwa. A'a, to wai ta yaya ka samu kuɗi ne haka? Lalle na yadda ka samu kuɗi. To ta yaya ka samu don Allah?
Wato da a ce kai bare ne sai in ja bakina in yi gum in ƙi faɗar gaskiya, amma saboda kai muna tare da kai zuwan birni da muka yi muka shida aka ba mu kuɗi.
Shaida?
A.
To yanzu shaida a kotu ta zama kasuwanci ita ma? Kenan in ka je kotu ka bada shaida shi kenan sai a ɗau kuɗi a baka? To shi kenan, amma abin da nake so in tambaye ka, me yasa ka mai da hankalinka ga Bintalo da soyayyarta, kuma me wani abu na burgewa a tare da ita?
Ka gani fa, wallahi duk wannan tambayoyin naka bani da amsar su. Ni dai abin da na sani ina son Bintalo, kuma ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na same ta. Babu ruwa ma na ni da kowa. Ita dai ba tana son mai babur da mai waya ba, ai magana ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai wani irin mutumi ne? Ba nan ne ka zo ƙofar gidanmu wancan kwanakin baya ba na ce maka ka sake zuwa inda nake ba? Me yasa baka da zuciya ne wai? Shine ka sake dawowa inda nake ko? Au, har da zuwa kai ka aro babur da waya?
Kin ga da Allah ki zo ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Shi fa so guda ɗaya ne. Dan namiji ya ga mace yana so ba wai yana nufin ta gadara ba ne. So da kike ganin shi bujurowa yake, in ya riga ya bujuro maka duk lalacewar mace zaka ji kana son ta. Ko baki ji ana cewa so hana ganin laifi ba?
Shi yasa ka daina ganin laifin nawa kenan.
Ya kamata ki gane ba kowace magana take da amsa ba. Riƙe nan.
A haba dan Allah. Kai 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 kai, ai haka?
Da na je birni zan siyo mota, sai na ga za ta dace da ke, shi ne siyo miki. Ba irin wata ɗala mai kawo miki bace. Duk da dai ban samu mota ta da nake so ba, amma na ba da oda za a kawo ita daga America cikin 'yan kwanakin nan.
Naga kamar babur ɗin ma sabuwa ce.
Ƙanina ne siyawa.
Wannan ɗin?
Ya ɗan dinka hawa, ya ɗan zagaya da ni, shi ni ma na ɗan ara in zagaya. Zan na ga kin fi ganin mutuncin masu shi.
Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idan jama'a, ka gani ina neman kuma miji na gari wanda zai iya kula da ni. Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idan jama'a, ka gane ina neman kuma miji na gari wanda zai dan riƙa biya min bukatuna, ka gane?
Abin da za a yi shi ni zan je. Lala idan kin sa sim ɗin sai ki kira ni, amma kada ki kira ni da wayar da ba ni na siya ba.
Waye isa?
Yawwa.
Da wuri haka za a tafi?
Yawwa. To. To shikenan ko?
Ka fa dawo fa.
Ba sai na tambaye ki ko wane ne wannan ba, domin a baya bai isa kin kula shi ba, amma yanzu saboda yana da hannun miƙawa, ke kuma Allah ya hore miki hannun ansa, shi isa kika tsaya da shi.
Kai, wallahi tallahi maza kuna bani tsoro. Yanzu duk ina wa'annan daɗaɗan kalaman da kake zuba min a cikin kunne na. Au, duk ka watsar da su kenan? Shine ka ɗauko wa'annan munanan kalaman kana zuba min su a cikin kunne? Har da wani gori ko?
Ba wata magana gori face gaskiya. Ya za ki mayar da kanki kamar wani kanti? Kowa idan ya zo da kuɗinsa ya sai abin da yake so ya tafiyarsa. Haba da Allah Bintalo. Ya kamata ki haƙura da abin da nake miki. Kina gani fa na watsar da maganar karatuna. Na ci gaba da neman kuɗi ba dare ba rana domin na ga na aure ki.
Ni ce kanti? Wai dan ina kula ka ne shine zaka mallaka wa kanka ni sai ka ce wata hula? Wai ka manta cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka?
Eh, gaskiya ne, shi isa kike buɗe bakinki. Ki rufe zuciyarki yanda mutum ba zai gane kina son shi ko ba ki son shi ba, ya tsinduma cikin kogin soyayyarki. Sai dai kawai ya ci gaba da yana ta nisa, sai ya tadda ruwan barkono mai zafi.
Ni fa ansa kawai na baka, dan ka san ba a faɗa min ban maida ba. Kuma kai ka yanke wa kanka ɗanyen hukunci dan ka gani tare da wani. Kaga, ni fa har yanzu ban gama tsince tsakuwa a cikin ayata ba, ko baka gane ba?
Ke ban fahimce ki ba, me ke nufi?
Au, baka fahimce ni ba? To, har yanzu ni ina lalabe ne dan har yanzu ban tsinci wanda zan kasance tare da shi ba.
Ok, me zai hana ki buga fasta ki duk ki mammanna a cikin garin nan domin ki samu wanda zai daidai da ke, ko kuma alabashi ki tafi gidan mai dalilin aure ki kai tallan kanki? Ina gani a gidan mai dalilin aure ne za ki samu wanda zai yake da buƙata irin taki, idan ya auna ya ga kun yi daidai sai ya ɗauka.
Awo, yanzu na gane, so kake ka huce haushin kalaman da na faɗa maka ko? Kuma na yi na san gaskiya ce na faɗa. Wa ya faɗa maka ana wani tsayawa yanzu yin wani soyayya? Ai tsunduma ake yi, idan ka dace ka ji daɗi, idan baka dace ba sai ka nemi wani shashin. Ka gani yanzu idan ban dace ba transfer zan yi.
Gaskiya ne, shi isa na ga ga ƙananan zawarawa nan irinki. Ashe duk irin wannan halin gare ki naki.
Lami, kar fa ka zurfafa akan waɗannan munanan kalaman fa, zai iya yiwa ni ce ɗin matarka fa. Dan ina ji a yaƙinin jikina zan iya zama matarka. Zai iya yiwa nan gaba kuma ka zama mai arzikin, ka gane? Ko dai ban jima a ɗakin naka ba idan an yi auren. Allah wallahi, Allah zai iya yin komai. Ba abin da Allah ba zai iya yi. Ka gane?
Allah ya shirye ki.
Ni fa ina gana daina duk wata sana'a ma banda noma. Saboda na kula duk yawancin mutane da suka shiga wasu sana'o'i ba noma ba, gaba ɗaya ba su kai labari ba.
Haba Malam Buba, ya kake magana haka? Kana ji gwamnati ta fito da hanyoyi na bunƙasa sana'o'i ba sai lalle noma ba.
Rabu da Buba. Akwai mutane da yawa irinsu da ba sa karɓan abin da zamani ya zo da shi. Rabu da su, rabu da shi.
To ai in dai kuwa sana'o'i ne irin naka su ne na zamani, to kullum ina roƙon Allah ya hane ni da yin su. In dai irin wayannan sana'o'in naka da kake yi su ne na zamani, to Allah ka hana ni yin su har abada.
Kabiru, kaga abin da ka jawo mu. Ya zo yana yi mun magana, yana gaya mun maganganu. Kamar Buba ya zo yana gaya mun maganganu. Wannan irin hanya ce wadda masu hasada suke bi su dinga gaya wa mutane maganganu marasa daɗi. Amma ban da haka, ina sana'ar dillanci ta zama abin tsari?
A ka ji kai. Ai a zamanin da aka yi dillanci mai tsafta. Kana zaune za a je a sayar maka da koma menene, a kawo maka kuɗinka, madarar kuɗin, ka ɗauki la'ada ka bayar. Ma ba yanzu ba da dillanci ta lalace, a je ana sayar da kayan mutane ba su sani ba, a cinye kuɗaɗen.
Su waye suke haka? Ba na son reni, ka ji ko?
A ka ji kai.
Kai Buba, ba na son reni. Ta.
Ha, to menene abun tada jijiyan wuya da saurin hasala in dai baka yin hakan? In dai ba aikinka ba ne.
Dole na hasala. Na ga ka raina ni. Amma idan so kake nuna maka ta 'yan zamani, kai ne a ƙasa.
Haba Buba.
Kaga Kabiru, tsofaffi nawa ne suka zama mutanen banza waɗanda ga su ma wasu suna hannun hukuma, wasu ma suna kurkuku.
Kai ƙaramin mara kunya ne. Ni ba kan wallasa ba ne, na fi ƙarfi hukuma ta riƙe ni. Amma zan gwada maka yadda za ka yi imanin cewa lallai mu ne garin nan.
Kaga, kar ka wahal da kanka wajen gwada mini. Duk garin nan babu wanda bai san abin da kuka aikata ba akan marigayi sarkin noma.
Salamu alaikum, baba, wani jiwa ba da kuɗin cefane.
Tafi ka bani guri, tafi ka bani guri. Da yana hankali. Ka biyo ni hannu.
Kai, gaskiya Inna Wuro zan daina fita da ke zuwa unguwa. Ke wai baki san kin tsufa ba ne? Sai ki sa kayan kwalliya a gaba ki ta yi sai ka ce wata sabuwar bazawara?
Ke, ba fa na son shaƙiyanci. Wa ake daina zawarci? Kika sani ko mu fita wani ya wub da ni?
Wub da ke? A ina? A haka? A cikin garin nan? Ai ke kamata yayi ki je ki samu buta, ki yi arwala, ki shiga daga ciki ki shimfiɗa darduma, ki ɗauki carbi ki ta ja kina ambatan Allah, sannan sai ki jira lokacin mutuwa idan yayi.
Zan ci mutuncin ki fa. So nawa nake gaya miki ba na son zancen mutuwa. Haba, kin mai da ni kamar wata kishiyarki?
To ai zancen mutuwa ya zama dole, kin ga ki yi haƙuri. Ai ke ɗin ce in kika ɗauki kayan kwalliya kina yi sai ka ce wata budurwa, sai kin kwashi awanni kina yi kuma sai an tashi fita.
Ai ke ce wallahi kin kashe min jiki da zancen mutuwan nan. Ni da nake son in aure? Haba.
To kin ga ki yi haƙuri, ki yi sauri ki ƙarasa kwalliya dan dai ba zan bari ki fita da fuskan nan a haka ba. Powder nan da kika wani zumbuɗa a fuska ai sai yaran unguwa su yi ta gudu. Kamar wata horo. Bari kin ga barin gyara miki wannan ɗaurin ɗan kwalin naki. Wannan ɗaurin ma ba haka ya kamata.
To kin gani in kika ɗaura min nan da nan bazawarin ya wub da ni.
Ni fa wub ɗin nan ya ishe ni fa.
To.
Ya ishe ni.
Na daina.
Mutumin da bai yi adalci a kan iyalinsa ba, A duniya zai wa?
To wa zai wa? Gaskiya. Nisa nake ta tosarka. Ta tosarka.
A'a. Wato har yanzu yi kuke da ni.
A matsayinka na musulmin kasa musulmi ka sallama aka ce kai.
Ba maganar sallama ba, maganar sallama ba. Ba maganar sallama ba.
Koyar annabi kenan. Manzon sallallahu alaihi wasallam
Yau za a yi ta ta kare. Na gaya maka ni ba kan wallasa bane.
Ka dai sallama.
Yawwa, ni ba kan wallasa bane.
Yi mana sallama mana.
Kin ga wannan shine azab.
Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kai ne azzalumin dama, kuka je kaje kaɗa baki da azzalumin. Kuka zalunce kuka ci dukiyar marayu. Wallahi daga duniya Allah sai ya nuna muku zaluncin da kuka yi akan dukiyar marayu. Allah ya isa, wallahi Allah sai ya saka mana. Daga duniya sai kun kalli abun da kuka yi.
Kai kana da matsala. Ai na gaya maka cewa kaga irin wa'annan sana'o'in suna cikin sana'o'in da nake gudu kuma nake ta roƙon Allah, nake addu'a Allah ya kare ni daga su. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bani da noma da Allah ka bani sana'a ta noma, Allah ka raba ni sana'a irin ta cin hakkin marayu.
A to wani daɗewa, ka san ɗan mata ba haka
Wajen biyar.
Kai da Allah ya kake ya baka ne. Ka bari, ka san halin 'yan mata. Yawwa, ga ta nan.
Ai dai ba ka koma baki mana sallama ba ko?
Au, to ai sai ku koma gida inda za a yi muku sallama ku kwashe tsawon shekaru kuna amsawa, ba a nan ba.
Yanzu duk ladan da ke cikin sallama, ba za ki mana sallama ba, za ki koma ciki?
To ai na ga ku tare hanya kuke yi don kawai na baku amsa.
Kin ga Buntalo, dan Allah ki tsaya, magana za mu yi da ke mai muhimmanci, haba.
Yawwa, to ka ji yadda ake rarrashin mace. A bi ta salin alan har a nemi abin da ake buƙata daga gurinta, ba kamar kai ba kai ta zuba zance zai ka ce an ce ka zo ƙofar gidan.
Shi yasa fa na gaya ma yarinyar nan ka fita sabga yarinyar nan. Ba mutunci ne da ita ba.
An yi rashin kunya. An yi rashin kunya, sannan ka tambaye shi sai ka ce mai ma ya rabu da ni? Ai ba sai ka ce ya rabu da ni ba, tuni na fita daga sabgarsa.
Haba, ya ina neman lallaɓa ta dan in samu kanta, kai kuma kana so ka warware mun a duk abin da zo da ke kana so ka bani.
Ba ka jin abin da take faɗa? Rashin kunya fa za ta yi mana.
Kaga, kawai ya bar nan, wallahi idan bai bar nan ba zan sake ma magana ba. Sai shegen shishigi, ku ba za ku bari ai aure ba kuma ba ku yi ba.
Kaga, ka yi haƙuri da Allah ka tafi, tunda ta ce ka tafi.
A wani a haƙuri, ya ban nan dan Allah, ya ban nan.
Yanzu biye mata za ka yi?
Bari ka ji. Ba wai biye mata zan yi ba. So nake dan samu abin da nake nema a gurin ka yi haƙuri ka tafi.
Shikenan.
Shegen shishigi, ba nan kusa ba, can gaba, can gaba, can gaba.
Minti biyu fa.
A yi ma koman.
Yawa, kin ga abin talo.
Ina jin ka.
Yawa, wai dan Allah me dalilin da yasa ko samin ki a waya bana yi, kuma dan na ji an ce ma kin canja. Kin ƙi ki tsaya mu dinga dan fuskantar juna.
To don me zaka samu number wayata? Bancin ko ɗan wayan nan ma ka kasa ka siya min. Me za ka yi da number ta? Ni fa kaga idan na gano mutum ba shi da wani amfani a rayuwata, fita sabgarsa nake.
Alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan amsa taki da kika bani. Wannan dama shine dalilin kawai? To gaskiya zan kiyaye gaba. Dan na fuskanci ke kwaɗayi ne kawai a gabanki.
Lallai dama na san sai an yi haka. Shine ka ɓata min lokaci don ka ɓata min rai? Don ka fara faɗa min waɗannan baƙaƙen maganganu? To kaga ba ni da lokacin yin wannan. Har kana ganin wani laifi na don na zaɓi inganci akan ƙasƙanci?
To ai gaskiya ne. In dai duniya ce ki je ki ganta ta ishe ki zani da riga ke hamma da bargo wallahi da zanin ɗaura.
Har da Buba, kar ka sake ɓata min lokaci. A je a samu aikin yi.
Kun gama?
Mun gama.
To kaga da ka butawa da na kankaro ma mutuncinka. Wallahi da na gaura mata maki. Amma mu je shikenan.
To mu je.
Mu je.
To, mai sunan baba? Kana ina? To, duk abin da za a yi kuna nan, kar ku je ko'ina. Domin direbobin nan sun fi son tafiya tsakar dare saboda ma'aikata. Kuma ni in na koma da asuba zan sa Sale ya zo da ƙananan motoci a ɗiba a yi gaba da su. Ka gane? Yawwa. Ehe, ya yi daidai. Na'am. A bashi sirikina ne. Malam Gali? Ai da ka bari mun zo gida ai abin kaga mun kalle ka duk tsoro ya kama mu. Sha'anin ma'aikata yanzu sai a hankali.
Ai ni ma a tafiyan nan da ka gana yau, sirrin nake buƙata shi isa na biyo ka hannu.
To shi kenan, mu ja daga can. Kai ku koma ƙofar sito ɗin ku jira ni. Yauwa, ehe. To ina jin ka Malam Gali.
Yaya su zaman na Talatu a gida?
Eh, tana yi, sai dai ka san ita yarinya ce, akwai ɗan rashin kunya kaɗan dai da take yi, na san nan gaba dai za ta daina. Kuma dama saboda sanda nake mata da kuma ƙimarka a gurina, shi ya sa abin baya damuna ma sam.
Eh, ai wannan duk ƙuruciya ce da kuma yadda take yawan ambaton yaron nan ɗan gidan sarkin noma. To amma zuwa nan gaba in Allah yadda za ta daina in ta daɗa hankali.
To, shi kenan. To.
Alhaji Audu, dama wata alfarma na zo nema gurinka. Domin na san Allah ya maka rufin asiri kuma kana da dukiyan nan. Shine na zo neman alfarmar gurinka. Duk da dai ka san abin da kunya. Amma so nake yi yadda ka ɗabbaƙa sunna, to ni ma in ɗabbaƙa ta. Amma so nake yi in gudanar da abin a ƙarƙashin tallafinka. Ka san mahaifiyar Talatu shekarar mu 45 da ita. Duk lokacin da ta ji na ce zan daɗo aure, to ta ringa rashin kirki kenan, ta min almubazzaranci da dukiyata, hatta kayan abinci ta ringa wadaƙa da su kenan, har sai ta ƙara min da ƙarfi na, na kasa zancen magana aure.
So wannan Ai mugunta kenan da cutar kai. Yanzu ita ba ta ganin 'ya'yanta take cutarwa?
To shine nake so in daɗa auren. Na zo neman tallafi gare ka.
To kuma Malam Gali, me yasa kake ganin ni ne zan tallafa maka?
Yanzu aron kuɗi nake so daga gare ka, sai dai kawai ta ji ana shiga da amarya.
Ka san kuɗi inda suke fa.
Na sani.
Kana ganin kai sirikina ne, amma akan kuɗi sai ka ga an zo an samu saɓani, suna shiga tsakanin mutane su haddasa fitina.
Ka san shi taurin bashi yana faruwa ne bisa son zuciya. Shi isa na nema a wajen sirikina.
In fa Malam Gali.
A, ai babu matsala. Da an biya garatuti, insha Allahu ana biya. Zan ɗauko kuɗinka cas in baka abinka.
Yo, kuɗin garatuti wani abun dogara ne?
A'a, ba haka ba ne. Ai gwamnatin tarayya ta yi sabon tsari. Idan aka turo kuɗinmu na garaduti, babu wani gwamna da ya isa ya taɓa mana kuɗinmu da sunan aro. Babu wannan zancen.
Ka san ni wani irin mutum ne, ko labaran ma ni ba na sauraro, sai dai in yi ta neman kuɗina. Amma Malam Gali, nawa kake buƙata ne?
₦200,000 ne.
Ka zo da magariba ka same ni sai mu nemo shaidu a yi rubutu. Ba zai gagara ba, zan baka ai.
Eh, haka yake. To.
Eh, amma a cika alkawari.
A'a, ba matsala.
Ai wannan kwalliyar naki dole samarin ƙauyen nan su ja da baya su ce kin fi ƙarfinsu.
In dai akan wannan kwalliyar ce, to yanzu na fara. Za su yi ta ja da baya kenan. Kin ga ba sai na ɓata lokaci na ba ina furta musu munanan kalamai. Kuma kin ga duk wanda ya ja da baya, dama tun can ba sa'ana ba ne.
Fa Bintalo, kada a garin wannan jan ajin naki, ki je ki ja ajin ya tsinke.
Cap! Wani ajin zai tsinke? Ke, bara na faɗa miki. Duk wanda dama ya ja ajin ya tsinke, dama tun can zarensa ba mai inganci ba ne. Ni kuma nawa zaren na ƙarfe ne, sai maƙeran asali, in ji Mamman Shata.
Bintalo, bari ki ji, tsinkewar da ake gudu, kar ki ja shi yayi siriri, ta yadda babu mai iya kallon ki matsayin wanda zai iya aura a garin nan.
Tab! To sai me? Dama ni na miki kalar 'yan ƙauye ne? Ke baki ga shigata ba? Yanayi na gaba ɗaya ya juye ya koma na 'yan birni? Ke ni fa bari ki ji Lami Beauty. Dama ni can asali ba kalan 'yar ƙauye ba ce. Jikina yana nuna min da cewa zan auri wani mai hamshaƙin kuɗi a cikin birni. Kin ga kuwa shi yasa jikina yake rikidewa yake koma kamar kalar 'yan birni.
Salamu alaikum, ana sallama da Bintalo.
Au, kai ma Bintalon kake faɗa? Ko da yake zan ba su dama su ci gaba da furta Bintalon su more sa na tsawon lokaci ƙalilan. Kin ga idan na auri mai kuɗi na koma birni ba wannan maganas. Ka je ka ce ba ta nan.
Ke kuwa me haka Bintalo? Ai ƙwara ki je ki ga waye ko?
Kin ga ba zai wuce ɗaya daga cikin waɗanda nake kora ba. In ya isa ya kai ya kawo, ai a waya ya kamata ya kira ni na fita.
Au, haka ne fa, ki ce da ɗan Lami ne shine ludayinsa ke kan dawo.
Gara kika ce yayi, kin ga kuwa zai wuce. Kin ga bari na je gidan mai gari, an ce matarsa ta kawo kaya kaloli abin a kalla. Zan je in siyo atamfa. Ya da haka? Kin ga dan Allah idan Inna Wuro ta dawo, ki faɗa mata na je gidan mai gari, kin santa da shegen mita. To.
Ci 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 ta Allah ya taimaka.
Ni fa da yake gani zan iya ba da komai nawa. Matuƙar za ki yadda a yi auren nan da ni.
Ikon Allah, wannan rayuwa abin tsoro. A'a. Wato ga ka ga mutum kana tare da mutum amma sai ya zama shi da na lahira duk ɗaya.
Wai kai ba ga ka gani ba?
A'a, ga ka ga ta dai, ga ka ga ta dai.
Kada fa ka ga ina amfani da waya. Duk abin da kake fa ina ji a kunne na waya a lahira.
A'a, ga ka nan. Yo ba gara wanda yake lahira ba ma. Shi kawai yana rayuwar barzahu ne kawai. Amma kai ga ka a nan gurin yanzu kana wata duniyar daban. Dariya ma kake min kana ƙyaƙƙyala dariya kamar mahaukaci.
To na ji shikenan, so kake na zauna in zo in ta gulma, me ya shafe ni? Ga 'yan canji na sa a aljihu, ga 'yan wayoyi na ina chatting da abar ƙauna ta Bintalo, me ya rige min?
Ai kar kai magana gulma, ai ko gulma da kake ni nan gurin ai ni sana'ata nake yi. Ko gulma ai kai kake ka gulma a nan gurin. Eh? Ko da ka samu kuɗin nan ai kamata ya ka nemi sana'a. Ba ka je ka kama soyayya ba. Kuma soyayyan nan kana soyayyan nan yarinyar nan soyayya yanzu kaman gidan haya ne. Kuɗin ka na ƙarewa za a kore ka ko ta kunce ta kore ka.
Oh, ai dama an ce ba ka iya gane mutum sai kun yi nisa da shi. Wato ka fara min hasada Habu. Hasada.
A'a, ba magana hasada, ai gaskiya ce.
Kaga da Allah, ni fa sana'ata ba irin taku bace. Ni ba na wani fargabar karewar jari ko wani matsala. Ni baki na shine jari na.
Baki?
Yawwa, ware ko shi sa za ka gani kullum a sama kamar aluja. Kuma banda abinka soyayyar Bintalo ce kullum ƙara ƙaruwa take kuma da kanan sai aure. Yawwa, in ko ban samu Bintalo ba, kai ka san sai rijiya.
In dai sana'ar baka ce, sana'ar baki, to kaso 80 cikin 100 duk ƙarya ce, duk haramun ne. Shi kuwa magana aure da kake yi ba abu ne na wasa ba. Wasu da dama suna kuskure wajen zaɓen matar da za su aura, sai su je su nemo wadda suke so ba wadda ta dace da su ba.
To na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah sai na yi rikodin maganar ka in tura Bintalo in nuna in gaya mata cewar kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan hasararta.
A Allah baka haƙuri, amma dai.
Oho.
Da na da an ce kai ne, har na ɗora girki sai na sauke na fito.
Allah sarki.
Wallahi.
Ah, kin san an ce zuwa da kai ya fi saƙo. Kuma sau da yawa akan nemi aure ba a gurin da ya dace ba.
Sosai ma.
Shi isa ni na neme shi a huruminsa inda ya dace, domin mu tamu mu nuna musu ba irin tasu ba ce.
Hakika.
Don haka na zo in daɗa jaddada lamarina a gidan nan.
Haka ne kuwa, na kuma ji daɗi. Allah sa alheri, Allah ya kau da fituntunu, Allah ya sa a yi asa'a.
Amin. To, saboda ɗan sha'anin wahalhalu yawa ta jama'a.
Eh, ta jama'a ba.
Na ga ya kamata dai in ɗan zo da wani abu.
Kai. A'a. Ba a gajiya.
A'a, ba komai.
To Allah ya saka da alheri.
Saboda 'yan wahalhalu da ke gaba.
Eh, haka ne.
Yawa, tunda ai yanzu an riga an zama ɗaya.
Eh, yawa sosai ma kuwa.
Ko?
Sosai.
Masha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya sa a yi asa'a. Allah ya kau da fitintunu. Duk abin ƙi kada Allah ya kawo shi.
To masha Allah.
An gode.
Na gode sosai, na gode.
An gode.
Na. To sai an jima ko?
Mhm. Baya gajiya.
Wai fi sabilillahi, dan Allah dan annabi, ta yaya za a yi mutane su ga daidai bayan ba su aikata daidai? Yanzu ka duba wannan katuwar budurwar, tun da ta zo garin nan fa ba abin da take in banda hadasa fita. Kowane saurayi a garin nan sai ka ji wai saurayinta ne, kowa wai son ta yake yi.
A'a, a'a. Ya za ka ce kowane saurayi banda ni dai a ciki, ka cire ni a ciki.
Ka ji kai. To dama kai wake ta kai? Ba fa maganan ka ake ba, ana magana ne samari masu jini a jika wanda za su buga ta su buga ta su samu abin da za su bayar. Kai ka ji da iyalanka mana.
To.
Ko ba yarinyar nan Buntalo ba?
Ita fa yarinyar nan mai jiji da kan tsiya. Wanda kai ita fa cewa ta yi ma saurayi ma ba za ta yi saurayi ba in ba mai babur ba. Shi ba kun sa me a bisa larura za ta yi manage ne da shi kafin ta samu mai mota.
Ka ji fa, yarinyar nan fa ba ƴar kowan kowa ba ce fa. Amma yanda take jiji da kai take abubuwan ta, kai ka ce 'yar gidan wani hamshakin basarake ne ko wani hamshakin mai kuɗi. To ni ka san wani abu? Ni da kuɗi ma, da kuɗi yanzu a ce min ga wannan yarinyar Buntalo, ba na so wallahi.
Kai, na taɓa ka da hannun alheri.
Na gode, na karɓa.
Yarinyar nan mai kyau ce. In ka san kyau, yarinyar nan mai kyau ce, doguwa fara, duk garin nan ba mai kyanta. Wallahi ko ni Malam Buba zan ƙara ta a ta biyu. Ha ba.
Ka ce kana ciki kai ma.
A ina har a waje ma ina ciki.
Kaga Malam Kabiru, duk abin da ba za ka samu ba, bi shi da baka so.
Shikenan.
Makaho da aka ce masa ga ido, me ya ce?
A kai kasuwa.
Sai ya ce baya so ido da wari. Kai wannan yarinyar ko shaɗan ya ganta ai ya ce kyakkyawa ce.
A'a, to duk cikin ku nan daga kai har shi babu wanda zai gaya min iyayen Buntalo. Kaf ɗinku na san su sarai ciki da bai. Tsintacciyar mage ai ba ta mage. Eh, yarinyar nan ko zaman aure ba za ta iya ba, ba za ta yi ba, mai zaman aure ba ce. Kuma duk wanda zai aure ta, ina gaya ma wannan abun ka rubuta shi ka aje. In dai yayi bincike a kanta, ya bincika ya gano wace ce ita, to zai gano ba ta da asali, zai gano cewar kakan nan tata Inna Wura ma ba kakarta ba ce.
Hello, Saminu, dan girman Allah dai kar ka takura wa rayuwata akan katin 500 shine zaka addabe ni ka takura min da kira? Kaga dan Allah zan kira ka, me haka ne? Sai ka ce wani sabon yarima? Ha, ina? Ba kuɗi na gani yanzu kina kirgawa ba a nan?
Ba wani kuɗi, idonki ne dai nuna miki kuɗi.
Oh, idanuna ne suka nuna min haka ko? Zan tabbatar miki da cewa ina gani. Zan nuna miki cewa idanuna suna gani.
Tsaya, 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 kar ki kada ni. Ba wasu kuɗi ba ne.
Fito da su.
Ga su.
Ina kika samu kuɗaɗen nan haka?
Jiya aka kawo min wannan kuɗin har gida, nuna miki cewa halama cewa na fi ki farin jini ta ko'ina.
Farin jini kuma inna? Kin ga kawai ki ce min kin shiga adashen matar mai gari ne, ke ce ta farkon kwasa aka kawo miki naki har gida.
Wallahi ko kaɗan. Wani alhajin birni ne izo i kawon kuɗin nan har gida.
Alhajin birni?
Kuma za ki gan shi.
Allah sarki. To ai sai a bani nawa kason ko inna.
Ina fa za a baki naki kason?
Wallahi kin ga dama ina so in wannan.
Na fi ki farin jini.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa.
Ah to, inda dai zaki san na fi ki farin jini. Gashi nan har gida ake kawo min kuɗi. Ke kina zaɓe zaɓe. Alhajin birni har gida aka kawo wannan kuɗi. Kina can kina ballagazanci.
Tana zuwa a dafan ita.
To, Ɗanlami, yau kuma kai ka koma Saminu?
To ai ban in dai akan ki ne yanda ke gogaggiyar mayaudariya, to wallahi amma Tanimu ma zan tashi dan kuɗi na ya fito.
Ai yaudara ma iyawa ce.
Ku kwa mu shan.
You are under arrest.
Kar ka sake ka taɓa ni.
You are under arrest.
Ku sungume ta aka idan ba ta tabuwa.
Kana zo wani ko za ka je ka ba in baka san wanda zaka ba.
Kai ni fa idan mutum tumbur yake tafiya, wallahi in ya ga kuɗi zan bashi gidan haya.
Eh?
In tumbur kake tafiya ka zama kuɗin gidan ba.
Sannunku da hutawa.
Anya ko malam, ma amsa wannan cin zarafin da kai mana?
Ko ku amsa, ko kar ku amsa, ba zan gaza samun abin da ya kawo ni ba.
To, in ma hujjar ka dai baka san sana'ar mu ba, a matsayin ka na musulmi muna musulmai ka mana sallama.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Gajere Mai Sa'a. Na zo da alkhairi ga wanda suka aikata alkhairin.
Mu kenan, eh mu kenan. Ai inda aikin alkhairi ne, mu kenan. Eh.
Ina neman gidan wani Biliya Dattijo.
Kaji Biliya tsoho dai. Don wannan biliyan da kake nema ba shi da nagartar da za a ce masa dattijo. Sai dai tsoho.
Ka sani dattijo ne a wurinsa kafin ya mai tsiyar.
Ko kuma shi ya biya bashin tsiyar da ya a baya ba? Oh.
Oho. Oho.
Zan raka ka har gida.
Za ka samu tukwici mai tsoka da abin da na girbo a wajensa.
Ai kuma ni ka san matsala ɗaya, ba na cin abin da ban noma ba. Amma dai ka sani kafin karɓi wani abu a hannun Biliya mashahurin macuci ne.
Kaga malam, in ko har ka karɓi wani abu a hannun Biliya, komai ƙanƙantarsa, to lalle kuwa basirarka ta kai basira, ƙwaƙwalwarka abin a duba ne.
A raka ni gidan tsoho Biliya.
Yanzu yadda na fita na bar gidan nan haka na dawo na same ki kina zaune. Na tabbata baki girki ba. A magana nake kina zaune kina ji na kin kashe mun kunne? Wannan ai wulaƙanci ne. Irin wannan haƙilan addu'ar da kike yi da kina fahimta, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki yi mishi biyayya. Sai addu'ar taki ta samu karɓuwa cikin sauƙi.
Haba malam, yaya ina gabatar da bukatata ga mahaliccina, zaka zo kai ta min hayaniya kamar yadda ka fita kana yi. Wai yaushe zaka sauya halinka ne malam? Ko ka manta da zaka fita gidan nan baka bani ko na cefane ba?
To, wato hayaniya ma nake yi kenan. Hayaniya nake yi kenan. Ko ce miki aka yi idan aka yi addu'ar dawowa ake yi a zauna ba tare da an yi aikin sisi ba. Wato na fahimci ke jira kike yi a jeho miki kuɗi daga sama kina zaune.
Ko ɗaya, addu'a nake Allah ya shirye ka, ya kuma sa ka ciyar da mu da halal.
Oh, irin wannan addu'ar taki ce take sa nake ficewa ta a gidan nan ba tare da na bar muku komai ba. To irin hassada da kike min a gidan nan ta fara fitowa fili. Ina ruwanki? Ina ruwanki da kuɗin da na shigo da shi gidan nan? Naki ne ko nawa? Kuɗina ne, gidana ne. Sai dai ki mutu, duk baƙin cikinki. Sai dai ki mutu. To shikenan. Yanzu ma nan da kike gani wannan jakar tawa kuɗi ce, kuɗi ne a cikin. Na ga shaƙiyin da zai taɓa min jaka.
Ai ni ma tashiwa zan yi in bar maka wurin.
Kai. Yanzu yarinyar nan sai da ta ɗauki jakan nan ta shiga da shi ciki, ban ce ta ɗauka ba. Mero! Mero! Wa ya ce ki ɗauka min jaka ki shigar da ita ciki?
Malam, wani jaka kuma? Bayan na tafi na barka da jakarka a hannunka. Wani jaka kuma?
Kina nufin ki ce min cewa ba ke kika ɗauki jakan nan ba? Daga ni sai ke a gidan nan?
Woo! Ni gajere na sarki katafila muke amma aikin sata. Ce kowa ya leƙa gidanmu sai mun leƙa nasa. Arna mu suke jira amma suna tare da mu a gaba. Kai!
A'a, ni inda kuɗin, a'a, 20,000 ne kuɗin takalmi.
Wato da a ce daga cikin ku wani ya saka min gasa, da tuni na cinye ta. Wannan ita ce jakar Biliya wadda take cike da kuɗin al'umma da ya cuta. To ga jakar a hannuna.
Lalle ka cika babban ɓarawo na irin littattafan bayar da ake rubuta. Cikin ƙarin lokaci ka je ka sato wannan jakar?
To ai daga cikin satar da nake wannan ita ce sata mafi sauƙi da na taɓa yi. Ya aje jakar ya shiga ban ɗaki, matar kuma ta shiga cikin ɗaki carab. Sai na ce ba ni wajen.
Amma ki ce ba ke kika ɗauki jakan nan ba? To, ki tabbatar da cewa eh kina min hasada. Da baƙin ciki ya fara fitowa fili, ya ma fito. Ya fito fili. Nan tabbatar miki.
Ina mai tabbatar miki da cewa daga nan wajen hukuma zan. Daga nan kuma ki tafi gidanku.
Amma bawan Allah, kai baka tunanin cewa zai zargi matarsa? Kuma wannan sata taka za ta iya sila kashe aure? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba mana ɓarawo.
Akwai alamun haka, akwai gyara cikin wannan satattawa, amma ku jira ni, zan je in wanke matar tasa kuma zan dawo da jakar da yardar Allah.
Yawwa babban ɓarawo, yawwa gajere ɓarawo. Allah maka albarka, Allah maka albarka gajere ɓarawo.
Barauniya banza barauniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Barin je ni. Barin je ni.
Ba sai ka yi doguwar gaisuwa ba. Wannan jakarka ne, kuɗinka ne. Gashi.
To, iko Allah. Kuma na shiga da jakan nan gida fa. Na shiga da ita jakan nan gida, na shiga da ita gida.
Ba za mu ce rikicin tsufa kake ba, amma da alamu akwai ruɗu a jikin al'amuranka. Ya kamata ka ringa samun bacci isasshe domin wannan jakar a gindin bishiya ka batta. Sai na karɓa, da ke ni na game jakar na dama da ita.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
Ba komai, gode wa Allah.
Wato da ana samun matasa irinka, da ƙasar mu ta ci gaba.
Alhamdulillah ana samu, amma sai dai ba mu da yawa. Kai dai a ci gaba da kula kuma a san ya kamata.
Kai, na gode. Shikenan sai an jima. Yawwa.
Kaga, so mana. So da Allah. Kawo jakan nan.
Kuma?
Abin da yasa na ce kawo jakan nan domin tabbatar ma da gaskiya ta ne, ni mai gaskiya ne. Ka shiga jira ka ɗauko min biro da takarda in yi rubutu, ka sa hannu in sa hannu, saboda yara sun ganni lokacin da suka ce min jaka ka ce. To kaga idan ka sa hannu na sa hannu, to alhamdulillahi gaskiya ta ta fito, sai in baka wannan jaka ka tafi da ita.
Haba haba, ba wani abu wallahi, ba komai, wannan ba komai, bari in ɗauko biro da takarda.
Ba komai.
Eh, yawo.
Yawwa yallaɓai, wannan shine.
Ya under arrest.
Tashi, tashi, tashi mai wadari kawai, tashi wadari. Kudi na, so.
Menene? Menene? Oh shit.
A'a, kadda a ce yaron nan haka ya bani babur ɗin nan babu mai a ciki.
To kuma dai ka san ba inda za mu samu mai a nan kusa ko? Me kake so mu yi to yanzu?
Kin san kuma 'yan sandan su take ni babu ko sisi a jikina, mantawa ne fa mun na tsaya ATM mu ciri kuɗi.
To ni ma kuma ka san sun karɓi kusan 200,000 a hannuna.
Wannan ki kwantar da hankalinki, ni zan mayan miki da su, kuma shi kansa yawa. Kuma ke ma banda abinki, ai kin huta da nacin sa. Ga ɗan banza da shege hadda, duk ya haddace kalaman fina-finan soyayya, an ce da su ma ke ruɗe ki.
Kaga ya ishe ka haka nan, kar ka sake min zancen wannan mutumin. Mutumin da yake wari. In ka ga hamatansa in ya ɗaga ma ji nake kamar in ya amai.
Ki kwantar da hankalinki, mota ta fa ta kusan zuwa.
Allah.
Ha? Ana gaya miki wannan magana, ni fa in har za ki samu muradin zuciyata ki ci gaba da faranta min in samu biyan buƙatar zuciyata akan ki, to ni ba abin da ba biyan buƙatar da ba ki samu ba.
Ka san ba wanda nake kulawa sai kai ai.
Ai akan faranta miki bari dai in yi shiru.
Allah.
Bari in yi wata yar dabara ko Allah zai sa babur ɗin ya tashi.
A'a, mutumina. Mutumina. A'a. Ya haka yau na ga baka ba abin da ka saba yi da waya, chatting da waye, yau shiru haka ka zabga tagumi, lafiya?
Wallahi ina cikin damuwa. Ko kuɗin kirawa ba a wayan nan ballantana data. A police station na ƙara da kuɗi na kat wajen belin Bintalo rigimar su wannan ɗan iskan yaron. Kuma ka san na gaya mata zan mayodo mata da kuɗinta da ta biya shi. Kuma sannan na riga na gaya mata ni nake son da ba take so na ba. Na kuma yi mata zancen cewar wai mota ta tana hanya ta kusan zuwa.
Mota? Gaskiya ne. To ai ko kana ruwa.
Kana ruwa kusa da kada, ko ba gaskiya ba? Duk wannan abin kai ka jawo wa kanka. Ba irin shawarar da ban baka ba a matsayinka na amini na a wurin nan. Kuɗin nan da ka samu ka ja jari ka dinga juya su, su kuɗi ba su da hankali, duk yawan su in ka zauna ka sa su a gaba kana ci karewa za su yi. To ka sa su a gaba kai baka juya ba, yanzu gashi nan Buntalo in ka kuskura ta gane cewa duk wannan zancen naka bigi bagiro ne, na rantse da Allah ba za ta ƙara sauraron ka ba. Ka ɗauka mana.
Flashin ne.
Eh?
Flashin ne.
Har yanzu ana flashin ne?
Eh, Buntalo ce tuni take so ce min nan alƙawarin da na mata zan bata kuɗin nan. Ai ya kamata ɗan kafa ɗan kwana biyu ko?
To sai ka yi ƙoƙari ka mai da kanka mai kuɗi kamar yadda take tsammanin ka.
Ta yaya?
Eh? Kai ka san ko ta yaya?
Wannan.
To.
10,000 ce.
To.
A yi ɗan cefane.
Kai, wannan wahala haka? An gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Duk wannan wahala haka?
Wannan tana tabbatar da cewa ina da wata manufa a nan gida.
Madalla, na gode, Allah ƙara arziki. To ai kaga sai ka fito, tunda dai kaga mu ba yara ba ne, ballantana mu tsaya wata bidi'a.
Ah, ban fahimci abin da kike faɗa ba.
Suɓutar baki na yi, zumuɗi ne kawai da azarɓaɓi.
Idan Bintan ta dawo,
To.
kya ce ina gaishe ta. Kuma ya kamata ki tsayar min da lokaci da zan ringa zuwa zance.
To.
Yawwa.
To.
Ni zan koma.
To shi kenan.
In ta zo ɗin a isar da gaisuwarta.
To shi kenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. A kai, ban fahimci wannan mutumin ba. Dama ba ni kake so ba? Jika jika ka kake so? Amma wannan mutum ya shammace ni. Kai.
Ina wuro.
Na'am, sai ke yawan kira gare ki wallahi. Me ya faru?
Kin ga inna, da Allah taimaka min da 500, ki ranta min 500 wajen nan. Idan Saminu ya zo an jima sai na baki har da ƙari a kai.
Ran nan fa na ganki kina ƙirga kuɗi. Nai nai ki bani, kika hana ni. Kika ce wai ni tsohuwa ce, me zan yi da kuɗi? Kuma sannan ki zo kina tambaya ta kuɗi yanzu? Ba ni da shi.
Eh, haka ne, amma kuɗin sun ƙare. Ina wancan shashashen yaron da ya kai ni ƙara, haka suka karɓe min kuɗi duka. Shi yasa wallahi. A duba min. Kuma kin san na ce zan ƙara miki wani abin.
Da ƙari? To.
Wai ni baba, duk ina kuɗaɗen da nake gani kina ƙirgawa a cikin kuɗin nan. Ina sauran kuɗin suke?
Na sayi tumakai da su. Da awakai. Na ajiye in yi kiwo.
To, Allah ya sawaƙe.
Na fi ki farin jini. Yara ne kuma suke bani, ba tsofaffi ba.
La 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 la. La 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 la. Ha, alaikum salam. Ah, ga ina ya Hajiya Bintalo. Yau ke ce a wurin na?
To, dama ka san ni ne?
Ah, yau duk garin nan waye bai san ki ba, Allah na tuba.
Ikon Allah. Da Allah ina abokinka?
To, abokin kike duba? Ah, Alhaji Saminu mai naira kenan zaki ce.
Wani sunan da aka canza ma kenan?
Eh mana, ai duk garin nan ba wanda bai san shi da wannan sunan ba, sunansa kenan Saminu mai naira. Ai in baki ce Saminu mai naira ba ma ba a gane shi. To ina taya ki murna Na samun wannan hamshakin gawurtaccen mai kuɗi da kika yi. Don wannan zaɓin zaɓi ne mai kyau da kika yi.
Malam sarkin zance, kai ma ya koya ma kenan. Ko da yake an ce abokin damo guza.
To ai ai ina taya ki murnar zaɓi da kika yi na wannan hamshakin mai kuɗi.
Amma da maɗaukin kanwa shi ke Kaga, sai kiransa nake a waya ya iya ɗaga min waya kuma bana samun sa. Da Allah ko zaka nuna min inda gidansu yake?
Gidansu? Ke ba kya jin kunya ki je gidansu a ce ke surukar zamani ce?
Kunya? Allah ya sawaƙe. Kai kaga, barin faɗa maka, ni fa akan abin da nake buƙata ba abin da ba zan iya yi ba.
Allah.
To me a ciki? Da Allah ka yi min kwatance ina ne gidan in zaka faɗa min kawai.
To ai yanzu idan kika miƙe nan, kin san gangare ai. Ina gangare in kika miƙe ba akwai kwana da ta yi haka ba?
Ta gidan su Malam Garba?
Yawwa, to kina zuwa kwana gidan su Malam Garba in kika miƙe, ina shatale-talen jikin gidan kwana gidan Malam Garba?
Inda ake faci.
Shatale Inda ake faci. To kina wuce inda ake faci kika miƙe, hannunki na dama sai ki bi akwai wata tulluwa tulluwa guda biyu. Kina wuce tulluwa tulluwan nan sai ki shiga layin. Kina shiga layin kika daɗa miƙewa.
Ba fa ka ga dan Allah ba fa rake kake sha ba in ce santi kake. Haba dan Allah, wannan wani irin surutu? Ka faɗa min daidai ka gidan Malam Garba ka ce eh, inda ake faci eh, sai ka ce zaki wani, amma kana ta min wannan wannan.
To ai daga nan ba nisa. Jarababbiya. Wannan an yi jarababbiya. Wannan mutum ya aure ta ya shiga uku. Cikin dare za ta tashi tana.
Da ni kake?
Haba Bintalo. Yanzu duk saƙon da nake bayarwa a gida na ina neman ki bai taɓa samun ki ba?
Wani gida kake nema?
Ni ke nake nema kuma gashi na samu. Yanzu duk saƙon da nake bayar a gida ba a taɓa gaya miki ba? Eh?
Ka ga malam, ni fa ba sana'a nake balantana ka ce ka zo ka ci baka biyan ba ka kai min saƙo na a gida. Haka kawai?
To, kin ga Bintalo, kwantar da hankalinki. Wataƙila.
Ni wallahi kar ka sa. Ɗan mutane. Ai da ka mun bayani tun ɗazu.
To.
Bayani ya kamata ka yi ai.
Kin ga wannan saƙon da na baki?
Eh.
To na ba da irinsa ya fi sau shurin masaƙi a gida a ajiye miki.
Irin wannan?
Ƙwarai kuwa.
Fiye da haka?
Ƙwarai kuwa. Umma ki ba ta gaya miki komai?
Ai macuciya ce ta asali. Ba ta ba.
To ai na ba da irin wannan ya fi a ƙirga.
Wannan ɗin?
Gaba da wannan ma.
Za ka taho anjima?
A ina nan tafi.
Irin wannan dai.
Kar ki damu. To magana kaza fa.
Ah, daga baya ma yi zancen kazan. Amma wannan.
In dai waɗannan ne, to suna nan faggo-faggo.
Har kai na fara son ka wallahi. Abin ne sai a hankali. Baka ce kana suna ba ai.
I love you. Ina son ki, Bintalo.
Kawai ina roƙon Allah ya mallaka min kai ka rinƙa zuwa min da wayannan.
Kar ki samu damuwa. Ai suna nan faggo-faggo.
Kaga. Barin je in same ta. Sai ta fito min da sauran kuɗin da ta ajiye min. Amma fa ka zo an jima.
A ai ga ni nan zuwa, da me zan taho miki?
Irin wayannan dai.
Ba kya son bayan su da ƴan
A'a, kawai wayannan.
Ƴan kaji wajen.
Kar ka dawo daga baya.
To shi ke.
Wayannan fa.
Eh, kar ki damu. Ah, Bintalo.
Ah, me haka, me haka? Ah? Sake ni, sake ni. Me haka? Waye kawar taki? Kin ga, dan Allah ki sake ni. Ni fa duk wanda baya amfani da wayannan ba wata alaka da ke tsakanina da shi. Kin ga da kina amfani da irin wannan ba ke zaki gani ba fa, ni zan ganki.
Ina kika samu wasu ƙawata?
Ina ruwanki?
Kin ga tsaye ai binki zan yi, tafiya za mu yi.
Ina za mu tafi?
500 ɗin nan ma je gida ki.
Dan Lami, kin ga na tafi gida.
Ah!
500 zaki bani mana, ba aikin Dan Allah ni fa taki ce ba.
Na me? Kin ga bana so wallahi.
Bintalo!
Subhanallahi, ana ci, ana ci, ana ci, lafiya? Lafiya? Wai kai baka haƙura ne?
Ina lafiya.
Sarkin anaci?
To banda abinki Bintalo, ni ina zan haƙura a garin nan? Tun safe fa na kara ɗaya garin nan ina ta neman ki Bintalo. Ai ki dinga bin haka. Masoyi kamar ni Bintalo. Eh? Aba Bintalo. Ki taimaka rayuwata fa.
Ajiya ka bani? Kin ga ƙawata, zo na tafi na baɗa miki sirri.
Bintalo!
Na binta lama.
Bintalo! Bintalo!
Kaga, kawai ka karɓi ₦10,000 nan kai haƙuri da ita. Saboda na ga babur ɗin nan naka yana ja a kasuwa, shi yasa kawai zan iya baka 10,000 nan.
10,000? Haba dan Allah, kuɗin ka tausaya mutane dan Allah. Wallahi in ka haka ni ka ragargaza na ai.
Kawai dai mafita ce, na ga wannan babur ɗin yana ja a kasuwa ne, kawai zan iya baka hakan.
To ai ka san matsala ce za ta sa in sai da babur ɗin nan. Wallahi alƙawari na riga ne Bintalo, ba zan iya karyawa ba.
Kaga kawai in ba za a yi harkan nan ba ni kawai zan tafiya ta kawai.
Kun ga mutum yana cikin matsala kawai sai ku rinƙa wutan siyan wulaƙanci.
Za a yi harkan nan?
Kawai.
Eh?
Shikenan kawai a hakan.
Ma magana ni mafita ta nake dubawa ba wai wani abu ba.
Kawai ka ɗauka ka je kawai gani. Kawai dan kawai. Dan Allah ko 1,000 ka ƙara mu.
Ni ko sisi ba zan iya ƙara ma ba. Irga ka gani.
Sun cika?
Irga ka gani mana.
Ko 1,000 ba ƙara mu.
Ko sisi ba zan ƙara ma ba. Kawai
500.
Magana kake ka duba. Na gode fa. Na
Kuma ki ta alamin kira?
Ban gane ba wannan kwalliyar kuma ba. Ni fa ban gane miki ba, kwanan nan kwalliya kike sosai.
So nawa zan gaya miki? Kin zauna kina ruwan ido. Kowa ya zo ki ce ba kya so. To ni aure na ma zan yi.
Aure?
Aure.
A ina? Waye zai aure ki?
Za ku ki ga wanda zai aure ni.
Waye shi?
Za ki gan shi.
Eh lallai hakan zai iya faruwa. Ina da labari aikin fara neman samari na. Idan sun zo idan bana nan ke ke fita ko?
Jikokin nawa zan aura? Jikokin nawa?
Ƙwarai kuwa ina da hujja. Dan yanzu na haɗu da Baba Gali ya ce kullum sai ya kawo min saƙo kina dannewa ba kya bani. Oh, dama kuɗin da nake gani a gidan nan duka nawa ne? Har nake cewa a ara min ba a ara min?
Ke Buntalo, ba na son shari. Baba Gali ai ya jika da ke, me zai da ke? Amma kwa dai kin yi asara son kuɗinki da kika gan shi kika ce kina son sa.
Ƙwarai kuwa ina da hujja. Gata. Kin gansu. Don kuwa yanzu nan muka haɗu da shi ya danƙa min wa'annan har ya ce yana suna.
Ke Binta, ba na son sharri.
Salamu alaikum.
Sharri zan miki?
Salamu alaikum.
Kin ga insha Allah shi ke.
Banda. Dama abin da ya sa ka gan mu tare da Buntalo, wata mujadala muke warware ma.
To, wace irin mujadala?
Ta zo ta gaya min cewa ita kake so har kana ba ta kuɗi.
Allah sarki kaka. Haka abin yake, ai ni ban ɓoye komai ba. Bintalo, shi isa da ai ban ɓoye miki komai ba. Duk lokacin da kika ga na kawo kuɗi, to ina nufin magana ce akan Bintalo domin a fara shirye-shiryen biki.
Yau na ji wata magana. Yanzu sharrin mazan da ake faɗa ya zo kaina kenan. Ka manta lokacin da kake zuwa in maka kwalliya in fito muna hira da kai.
A'a, kin ga yanzu kenan kuɗina suna da yawa a hannunki kaka. Za mu shiga lissafi. Kaga za ka iya tafiya. Sai ka dawo wani lokacin, kaga ai bai kamata mu yi zance gaban kakata ba ko? Ba a zo da wani abun ba?
A'a, Bintalo ai sai abin da kika ci.
Ni daman kuɗi ne na ware su, sai abin da kika ce shi za a yi da su. Ke buƙata.
To a yi ƙoƙari a zo min da wani abin wani lokaci.
To shi kenan.
Ah, babban matsala.
Yauwa kaka, batun lissafin kuɗi na. Ba fa zai yi ba fa. Kuɗi fa kullum ashe sai ya kawo kuɗi bana nan sai ki din mu tafi kaka.
Ah, ban gane ba. To mu je, mu je, mu je mu yi a ciki ba a titi ba.
Sai kai ɓarawo. In ba ɓarawo ba ne ka za ka can babur ɗin 17,000? Kwata kwata yaushe muka kakara da kai cikin satin nan ne fa.
Jimana dalla malam, kada ka ƙara ce mun ɓarawo. Kasuwa ce ai.
Ai tambayar ka ne sai ka ce mun kai ba ɓarawo ba ne ba. Amma gaskiya ka daina irin wannan mugun tayin.
Kaga Saminu, kai ka ce mun in zo a yi harkan nan. Kaga kawai ka biya ni kuɗin NAPEP ɗina in koma kasuwa.
A to shikenan. Tsaya kawai mu magana ta gaskiya kawai. Mi ka tsaya ka siya gaskiya.
To ai baka shirya ba, bayan kai ka ce mun na zo ko nawa ne a siya ka matsu.
To kuma shikenan na ce ma na matsu sai ka mun siyan hawan ƙawara kawai kai mun haba da Allah kawai ka siya abun nan.
Baka 20,000.
Haba 20,000 fa. Haba 20,000.
Kai malam, na ne ka shiga ina yake kiran ka kaki ka ɗaga min waya.
Haba ya za a yi ki kira ni ki ɗaga saboda ke fa ne sai wayan nan ma.
Me kuma ya haɗa ka da wannan mai siyan kayan satan garin nan?
Eh?
Eh, me kuke faɗa? Ka sayar masa 20,000?
Baffa kana ji ba? Ka je in na kunna data zan ma transfer ɗin kuɗin mashin ɗin. Eh, abin nan.
Me yake faruwa?
Allah ya kyauta mace ta hana ka sayar da kayan da ka mallaka. Tir.
Me yake faruwa?
Wato kina ji Bintalo? Dama shiru kawai ne miki.
Ni fa sai ka mun bayani. Me yasa ba ka ɗaga waya?
Kai.
Kaga idan ka saida mai babur ɗin sai na lissafa ka a cikin ɓarayin garin nan kenan.
Wato baby.
Dama ni kwanan nan kaina ya kulle can ina tunanin ina ne kake samun kuɗin nan.
Wato baby shiru kawai ne miki. Kin san dama an ce wanda ya san kimarsa to shiru kawai yake zaɓa.
Ban fahimce ka ba.
Wanda ya san kimarsa shiru kawai yake zaɓa. Ba ta yi ta musu yana ta ana ta bai magana ba. Wato dama ko maman mu ce ta ce ya kamata ƙanina a canza masa babur ɗin tun ni mota na siya. To shine fa na kira shi sabon babura yake siya ai na kira shi.
Mota zaka siya?
Eh, ayi kakara sai a kawo sabon babur ɗin.
Wallahi, wallahi ka gani na gaji da hawa wannan babur na wallahi.
Bintalo.
Baba ka da rana baba.
Yawa sannu. To dama ina ta son in miki wani bayani. Ya kamata Bintalo ki gane, ki fita daga harkar samarin shahon nan, domin ya zama tsakaninki da su tazarar da nisa. Ina fatan kin gane ni.
Baba Gali, kai kuma ni fa har yanzu na kasa gane wani ƙuduri ne da kai a kaina.
Au, baki san ƙudirina a kanki ba? A, to amma tunda na ga yanzu kina kan wani uzuri, kar ki damu. A, Bintalo, bari in miki wani ɗan bayani. Kin ga, to wannan kaɗan ne zan fara yi miki kyautarsu domin in fitar da ke daga tarkon samarin shahon nan.
Duka?
Duk.
Gaskiya wallahi na gode. Ban san da wace kalma zan misalta maka irin godiyar da nake.
Kuma bayan haka, Bintalo, ki koma gida.
Allah!
Mun gode sosai.
To ina fatan za a yi koyi da abin da samarin zamani suke yi. ‘Yan bana bakwai. In ka canza motar ka kira ni.
Sani ɗan samari. Ɗan samari, me yake damun ka?
Haƙiƙa kana cikin damuwa, na tabbata wannan damuwar taka muhimmiya ce. Domin a yanzu babu wanda zai jefa saurayi a wannan damuwar da ka shiga, ko da mutuwar makusanta, uwa ko uba, ba sa saka samarin yanzu ɗimauta irin yadda na ganka yanzu.
To me kake tsammani zai sani damuwa?
Soyayya ita ce take tada hankalin masu son zuciya irin ka.
Ayi. To me yasa kake aibata ni bayan ka san abin da ke damuna?
Ka yi haƙuri dai, amma dai ka san gaskiya na faɗa ma ko?
Kaga ni koma menene ka taimake ni in dawo da masoyiyata.
To, babu mamakin hakan zai yiwu, amma fa ni na daɗe da dawowa daga rakiyar soyayya. Domin aba ce mara tabbas, tana ruguza mutum ta ci masa lokaci. A baya na sha wahala akan soyayya, shi yasa da na warke daga jinyarta na ƙaurace mata, na san lalle aba ce wadda za ta iya kai mutum halaka. Don haka yanzu na mai da hankali na kan neman kuɗina, kuma na zama harshaƙin mai kuɗi. Nake bin lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin in ga matasa wanda ba su da aikin yi ina taimaka musu.
To yanzu ni wani irin taimako kake ganin za ka yi min?
To, tunda kai ka dage sai ka dawo da masoyiyarka, akwai yiwuwar nasara, domin na san kai kasa ka aka yi, kuma ni na san akan kuɗi ne aka kasa ka.
To amma ya aka yi kai ka sani?
Dole in sani, saboda na san ina tare da irinku, kuma na san son kuɗi shine halin akasarin matan yanzu. Don haka za ka ci moriyar wannan taimako nawa ta hanyar siyan babur ɗinka kuɗi mai tsoka.
To nawa ba ka siya?
Zan baka 100,000.
100,000?
Ƙwarai kuwa, 100,000.
100,000?
Insha Allahu. Ka kunna shi da kanka, ka bani domin ɗano ɗan yi testing in ji yaya yake.
A'a, gaskiya ba zan iya baka babur ina bayan ban san ka ba.
Ok. Ka manta da cinikin nan, baka da rabo, in ma kana da shi, kaɗan ne daga cikin rabon da kake da shi. Bari in baka 30,000 ka rage matsalolin da yake damunka.
A'a, to kaga. Ka riƙe 30 ɗin, ni ka haɗa min 130,000 kenan da cinikin babur ɗin.
In haɗa ma 130,000.
Har kuɗin babur ɗin ba da 30 ɗin da za ka bani kyauta.
har da kuɗin babur ɗin. Ok.
To, bari in kunna ma.
Bayyana shi sai ya zama rikici, sai ya zama tashin hankali.
Gaskiya ne. Sai yanzu na gane ka. Wallahi dama baƙin ciki kake da babur ɗin da na samu. Shikenan. Na gode. Allah ya isa wallahi.
‘Yan mata, ni nake kiranki.
To ba za ka iya fitowa ba, ni zan zo in same ka? Ca nake ba za ka fito ba ai.
Amma na ji daɗin ganinki, kuma na daɗe ina neman mace kalar macen da nake so a raina zan aura.
Allah ko?
Allah ya nuna minki.
Allah ko?
Amma me sunan matar tawa insha Allah?
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
Binta, gaskiya bai kamata ki sake faɗa tarkon irin waɗannan yara. Hasali ma, mafiya yawan rashin albarka aure tana ɗauko asali ne daga farkon manema aure. Saboda haka Binta, ki wuce, ki tafi gida, ina zuwa.
Wannan waye wannan, ko babanki ne?
Kawu, gaskiya ni ka daina min irin wannan abun.
Ni ne kawun naki?
Kaga wannan fa shine yanzu na 12 da yake zuwa wurina neman aure, amma duk ka tarwatsa min duk plans ɗina. Sai ka ce kai za ka aure ni?
To dama Wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Aure? To, a'udhu billahi, sai ka ce a garin Maguzawa?
Kaga dan Allah, shirme ne kawai, kuma ka san wannan abun nan da ke damuwan tsofaffi idan sun fara tsufa ya dan fara cin kai.
Kawu, ka yi haƙuri kawu. Ni mutum ne na gari wanda na zo kuma Allah ya yarda.
Aure. Wallahi dama na daɗe ina neman mai kumari. Wallahi.
Kaina na daɗe ina neman kalar ki.
Allah.
Allah ya haɗa.
Mu tafi ko?
A'a, zagaya ta can. Ta can zaki zagaya. Kawu. Zan ba ta sako ta kawo ma. Ke ba ƙaramin sani, amma zan ba ta sako kawo.
Ai yana son sako irin haka, ka gane? Ai wallahi.
Mun zo, kada in faɗo, kada in faɗo.
Sannan Alhaji.
Yawwa. To ga shi ma a ƙofar gida. Na turo yara wajenka bila adadin ka bani kuɗina, amma ba a samun ka. To ga shi na zo da kaina, ka bani kuɗina.
Alhaji Audu, kuɗinka ina sane da su. Ka yi haƙuri, waɗansu abubuwa ne suka sha min gaba, nake so idan na kawar da su, zan zo har gida in kawo maka kuɗinka.
Wane uzuri? Kwana nawa muka yi ya ƙare har da kwana 6. Ka bani kuɗina kawai, in ba haka ba zan maka wankin babban bargo yanzu.
Alhaji Audu, kada ido ya rufe, na ga kamar da akwai alkunya tsakanin ni da kai. Sirikina ne fa kai, ‘yata tana gidanka ba.
Siriki? Kai wa ya gaya maka cewa a maganar kuɗi ina wani surukuntaka ko alkunya? Daga jinya fa na taso na zo gidanka, maganar kuɗina. Babu wannan maganar, ka bani kuɗina. Kuma bari in gaya maka, da ina duba alaƙa a kan kuɗi, da ba zan yi arziki ba, ba zan kawo ma yanzu ba.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji Audu, yanzu ko dan darajar ‘yata da take a cikin gidanka ba zai sa kai mun alkunya ka ɗaga mun ƙafa ba?
Wace alkunya? Kai ba dan ma na kai zuciya nesa ba, wannan fitinannen ‘yar taka abubuwan da take, ai da na sa sun matso da kai na kamfata maka mari. Ƙwarai? Bari ma ka ji, zan ɗauki matakin da dole sai ka biya. Ɗan sanda zan je in haɗa ka da shi, ko kuma mu je wajen alƙali tare da kai.
To ka yi haƙuri.
Ku mai da ni gida.
Tashi babur.
Kai kuma ni zan dawo da kaina, ba zan turo ba. In baka bani ba. Ku yi a hankali.
Je ka a hankali.
Je ka a hankali da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Lami Beauty, wallahi har kin tsorata ni.
Baki samu labari ba ne?
Labarin me? Ke fa kin cika shegen gulma.
Yanzu na ga mijinki an kama shi har da onka a hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Ko dai yana da abokan gaba ne. Subhanallah, Bintalo!
Inna lillahi.
Subhanallah, me ya same ki?
Cikina ke min ciwo.
Ko dai ciki ne da ke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Binta, wannan abin da kike nufi za a yi ba da ni ba. Ni ba bakin jahili ba ne. Na san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ubangiji sai ya tattara duk mutumin da ya kashe ɗansa da ransa da duk mutumin da ya zubar da ciki ranar gobe alkiyama, sai ya tambaye shi dalilin abin da isa ya kashe shi. Na san wannan, don haka ba za a tafka irin wannan zunubin tare da ni ba.
Yanzu baba kenan kana ba da goyon baya da na haifi wannan ɗan ɓarawon? Ina wani abun alfahari haihuwa haɗa zuri'a da irin wannan.
Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Kina ji na? Yukhrujul hayya min al-mayyit wa yukhrujul mayyita min al-hayy. Ubangiji subhanahu wata'ala a irin hikimarsa da baiwarsa yake iya cire annabi ko manzo ko waliyi daga jikin wanda ba mumini ba. Da irin hikimarsa da dabararsa Ubangiji yake iya cire ɗan banza, fajiri, fasiki daga jikin wanda yake mumini ko ma annabi. Wannan shakiyancin da kika zo da shi, Binta, ba za a yi shi tare da ni ba.
Yanzu baba haka zan ci gaba da kasancewa da rayuwa ta rashin annashuwa? Baba, don Allah ka amince.
Ba za ki taɓa samu. Ai Allah ma za ki yi wa godiya. Domin lokacin da kike ‘yan matancinki, babu irin abin da baki shirya ba, ba irin yaudarar da baki wa wasu suka ji raɗaɗi a cikin zukatansu ba. Saboda haka, ta iya yiwuwa ma in kika yi haƙuri, sai Allah ya sa wannan bala'in da masifar da za ki zauna a cikinta ita ce sakamakon ko ka fara irin abin da kika yi kika yaudari mutane a rayuwarki ta baya. Karki mun kuka nan. Na ce miki kake mun kuka nan.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.